Kana kan mulki, kana kan mulki ma baka tsira ba. Idan ma ka yi ƙoƙari wai kana cikin jam'iyya ne, in dai aka ce tenure ku ta wuce, to kar ka yi tunanin cewa za ka tsallake. Wallahi wannan kaɗai ya isa shugabanninmu, ko kuma ce waɗanda suke kan iko yanzu, su gane cewa fa shi tsarin Najeriya, duk yadda kake tunanin ka ci banza, baka ci ba. Yau da EFCC sun biyo ta kan ministan wutan Najeriya, gashi nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. To fa, da zafi zafinta a idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga wato mun kawo muku yadda Ali Suwaga ya ɗauki zafi wajen ƙara tonowa da bankaɗowa wato asiri na wasu daga cikin azzaluman Najeriya, musamman wato wanda ake magana a kan shi, ministan wuta na tsohuwar gwamnatin da ta wuce kafin wannan gwamnati mai ci ta Bola Ahmed Tinubu. Abin da yake faruwa a nan a taƙaice kafin mu sa muku bidiyon shine, a lokacin wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari a farkon mulkinsa wajen ya ga wai ya magance cin hanci da rashawa da duk abin da yake da alaƙa da badakala a ƙasar. To amma kash, sakacin shi da kuma rashin ƙwarewan shi a irin wannan mulki na dimokuraɗiyya ya sa an shuka tsiyatattun da aka ga dama. Saboda shi marigayi shugaban ƙasa wanda ya gabace mu, duk yadda kake ƙin shi, duk yadda kuma ka kai baka tare da shi, to ka san cewa shi a karan kansa ba ɓarawo ba ne. To amma kuma yana da ƙarancin ƙwarewa ne, ko kuma sokonci ne, ko kuma me ke damun shi ne, wanda ya zama na tattare da shi kusan gaba ɗaya, tun daga kan ministoci, gwamnoni da duk sauran masu muƙamin siyasa, kusan in ce babu wanda ba ɓarawo ba, in ma akwai to dai ba su da yawa. Kowa a cikinsu ya samu dama, tsiyar da ya ga dama ke tsulawa. An saci kuɗi a zamaninsa, an yi badakala da kuɗi, an yi ɓarna da kuɗin talakawa na Najeriya, sannan kuma an yi zalunci. Tunda akwai abubuwa da dama wanda shi shugaban ƙasa marigayi ya yi a nashi tunanin wai don ya farfaɗo wato da Najeriya, amma kuma inda ya sa mutanen Najeriya cikin halin ha'ula'i, tun da kan yunwa, talauci, masifu kala-kala, ba irin wanda mutane ba su shiga ba. Yana daga cikin abin da ya yi wa Najeriya rufe bodoji na ƙasa, ya zama za a shigo da komai a buɗe, ya rufe wannan, wai sai dai mu 'yan Najeriya mu ƙoƙarin gina kanmu, ai yana ba da tallafin kaza, ana ba da kaza, manoma waye da sauransu, wanda duka a banza baya bibiya. Inda yana bibiya da ya san cewa wannan kuɗaɗe da ake warewa don inganta noma da kiwo da waye duk a banza suke tafiya, sace wa'innan kuɗaɗen ake yi. Idan aka dawo ta ɓangaren wutar lantarki ma haka, abun ba ci gaba. An ware manyan kuɗaɗe akan za a inganta wutar lantarki domin ƙarfafa masana'antu da sauransu, shi ma baya bibiya, sai dai a yi ta ƙarya, shi ma ba wani ci gaba. Yana daga cikin babban masifa da Najeriya ta shiga a wannan lokacin na yunwa shine rufe bodoji da aka yi, ya zama dole wai in za ka yi kawo abinci sai dai ta ruwa. Dama dalilin wai rufe bodan guda abu biyu ne. Na farko wai don a inganta sana'o'in gida, na biyu kuma wai don a kiyaye shigo da makamai. Sai ga shi makaman da aka shigo da su a lokacin mulkin shi wancan shugaban ƙasa, wato Janar Muhammadu Buhari ɗin, to yadda ake shigo da makamai ya fi yadda ake shigo da makamai a mulkin da ya gabata kafin zuwan shi. Sai ya zama hakan ya fi, saboda ta'addanci ƙaruwa ya yi. A nan aka samu 'yan garkuwa da mutane, Fulani masu sace shanayen mutane, su yi garkuwa da mutane su nemi kuɗin fansa. A nan aka same su a mulkinsa. Dama ya zo ya samu akwai Boko Haram. Duk da dai alhamdulillah ta ɓangaren Boko Haram a mulkin shi an samu sauƙinta, tunda a lokacin har ana ganin ma an kashe ta. A wannan mulkin ne na zalunci na Tinubu Boko Haram ta dawo sabuwa.
To, wayannan 'yan bindiga Fulanin su ma abin ya ƙaru a wannan mulkin namu na Tinubu. Amma a zamanin Buhari aka fara samun su. Shi kuma Tinubu saboda ɗan iska ne ma gashi har aka ƙara mana da wasu wai su Lakurawa, da ba mu da su, su ma suka shigo. ISWAP suka ƙara samun gindin zama, suka ƙara ƙarfi su ma, duk ƙungiyar 'yan ta'adda ne. Da su sauran 'yan ta'adda wanda ma sunayensu bai shahara irin haka ba. To, a zamanin Buhari, kamar yadda muka fara gaya muku, duk wani ta'addanci da ake ganin wai za a magance ko za a yi kaza, da duk wani abu na ci gaba da za a ware kuɗi a ce an yi, duka babu abin da aka yi. Duk sun bi sun sace kuɗaɗen, kuma kuɗaɗe da yawa na a yi kaza a yi kaza ɗin an fitar. To, a wannan mulki da muke ciki na Tinubu, sai Tinubu ya zamto yana da wasu son zuciya guda biyu. Na farko, shi daman Tinubu ɗan kudancin Najeriya ne, ba ɗan arewaci ba. Idan ɗan arewacin Najeriya ya laifi ko mun ƙanƙantan shi, to wallahi ya shiga uku, ya lalace. Ba irin masifar da ba zai gani ba na ƙwaƙule-ƙwaƙule da bincike-bincike. Abu ɗaya ne zai sauƙa maka masifa idan ya zama kai ɗin ɗan arewa ne kuma kana kan jam'iyyarsa ta APC. In ko baka kan wannan, to wallahi ka bani sai abin da ka gani. Duk wani abu naka sai an ruguza ka, duk wani makirci da ka shirya kan a wancan karan, to dama ka shirya karɓan abin da ya wuce kai ma abin da ka aikata. To ya zamto yana da wannan son zuciya. Sannan idan kai ɗan arewa ne kuma kana kan jam'iyya, to idan laifinka ba babba ba ne sosai, in ka ci sa'a za a ɗan iya kau da kai a kanka, ko an yi kamar za a bincike ka, sai a maka mai sauƙi a ƙyale ka saboda kana kan jam'iyya. Idan ko kai ɗan kudu ne, to duk girman laifinka ko ma ya yake ne, to wallahi ko da an yi kamar za a yi shari'a kai, kawai ƙarshe sai ga an mai da shi wasa, in dai kana kan jam'iyya kuma kai ɗan kudu ne. Idan kuma kai ɗan kudu ne baka kan jam'iyya, to za a bincike ka ɗin, amma kuma ba za a tsananta maka kamar yadda ake tsananta wa 'yan arewa ba. Yanzu misali, a wannan gwamnati da muke ciki na Tinubu, yanzu ba yana ƙoƙarin ya yi gwamnati karo na biyu ba, tunda ai siyasa ake yi, ita kuma gwamnatin siyasa tana da lokaci. Mu kamar nan Najeriya dama duk bayan shekara 4 ake canza gwamnati. To yanzu ya yi shekara huɗunsa na farko, ko kuma in ce ya kusa kaiwa. Yanzu hasashen da yake yi a shekara ta 2027 mai zuwa, ya samu ya zarce ya ƙara shekara 4, ya zama ya yi takwas kenan. To dama ƙa'idar mulkin Najeriya, idan ka riga kai takwas ɗin nan ka gama, sai dai ka nemi wasu muƙaman ko kuma ka zama cikin masu ba da shawara da sauran abubuwa wanda suka shafi ƙasa, amma dai banda ƙara mulkan ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. To yanzu yana daga cikin tsare-tsaren da ya ɗauko shi shugaban ƙasa na Najeriya a yanzu. Na farko, wato masu iko ɓangaren hukuma, sojawa da sauransu, ya riga ya bi ya siye manyan, kuma shi ya zaɓo wanda ya ga dama ya kawo, abin da yake so suke yi. Ɓangaren alƙalai nan ma abin da yake so suke yi, kuma duk ta yadda ya ɗan gano wani abu wanda yake ganin bai yarda da shi game da kai ba, yanzu zai sauke ka kawai ya ɗora wani. A taƙaice kawai masu biya masa buƙata kawai yake ɗorawa. Wannan dalilin yana daga cikin dalilan da ya sa a yanzu a Najeriya kaf gwamnoni na jam'iyyar adawa wanda ba sa kan jam'iyyarsa gaba ɗaya yana ga ba su wuce mutum huɗu ba ko ma mutum uku gaba ɗaya. Duk an bi an koma jam'iyyar da yake. Meye dalilin da ya jawo hakan? Dalilin da ya jawo hakan shine in dai har baka kan jam'iyya mai mulki, watan jam'iyyar Tinubu a yanzu, to a barka ma kai mulkin yadda kake so baka isa ba. A barka kai mulki yadda kake so baka isa ba. Ka shiga uku, ka lalace. Kai da ke mulkin jiha a matsayin gwamna, abu kaza zai faru ka hana, amma daga sama sai ga abin bai hannu ba in abin bai daidai da ra'ayinsu ba. Ko kuma ka sa a yi abu a matsayinka na gwamna wanda kuma a ƙa'idan ka matsayinka na gwamna haƙƙinka ne kai wannan abun. Nan ma in bai daidai da ra'ayinsu abun ba zai tafi yadda kake so ba. To haka suke fama. Sai ka ga wanda bai kai ma gwamna rashin kunya ba, saboda yana da ɗaurin gindi ta sama can, Sai ya gina wa gwamna rashin kunya. Yana daga cikin dalilin da ya sa shi kanshi kamar Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ake ganin cewa ya tilasta masa dawowa jam'iyya, wato ta Tinubu, jam'iyyar wanda gwamnati take mulki, domin sama wa kanshi zaman lafiya. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke faruwa. To yanzu wanda muke so mu yi magana a kan shi ɗin nan, wato Malami, shi ya riƙe ɓangaren wutar lantarki a zamanin tsohuwar gwamnatin da ta gabata, inda aka ware zunzurutun manya-manyan kuɗi wanda ya kai dala fa, ba wai naira ba, biliyan 33 ake magana, wanda sun handame. Eh, to wannan ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. In dai ba na yi kuskure ba, dala miliyan 30 ake magana, ba naira ba. In kuma nairan ne ma, to naira biliyan 33 da wani abu, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. An ware wannan kuɗi domin inganta wutar lantarki, sun bi sun handame. To wannan dalilin ya sa shi ga ma shi ɗan jam'iyya ɗin ne, amma da yake ɗan arewa ne, to shi ne ake masa wannan bita ƙullin. Ake maganan yanzu an yanke masa hukuncin wani shekara 75 a gidan yari. To shi ne dai dama bai riga ya zo hannu ba aka yanke hukuncin. Ake ta wasan ɓuya da shi, shi ne da ƙarshe yanzu gashi nan wai sun kamo shi ne. Kamar yadda kuke gani, ga hotonsa nan a jikin wannan. To yanzu da yake Najeriya ce, dan ma da yake ɗan arewa ne, in ba ɗan arewa ba ne, wannan hukuncin ba za a yi shi ba. Ba ma za a yi shari'a har ta kai haka ba. Balantana masa wannan rashin mutunci. To amma duk da haka, tun da shi ɗan jam'iyya ɗin ne, idan ya ci sa'a, ba an ci an yanke mai shekara 75 ba, in ya ci sa'a ya ci gaba da bibiyan wasu hanyoyin, in ya ci sa'a, in ya ci sa'a, za a iya a karɓi wasu kuɗaɗen a hannun shi in akwai. Shi kenan sai a ce shugaban ƙasa wai ya yafe masa. Za su iya yin haka in an ci sa'a. Amma duba da yake ɗan arewa ne kuma ba iko a hannun shi, to fa abin da kamar wahala. Sai dai in sun fahimci cewa akwai wani aiki da in sun sa shi zai iya musu wani hidima wanda zai iya biya musu buƙata, su Tinubu ɗin kenan. To in ya ci sa'an wannan, to ta yiwu ƙila ya samu wannan sassauci. Amma in ba haka nan ba fa, to ba irin rashin mutunci da wulaƙancin da ba zai gani ba, kuma in ba sa'a ba sun tura shi gidan yarin kenan. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda Aminu J Town shi ma tofa albarkacin bakinsa bayan Ali Suwaga. Sannan za mu bankaɗo muku wasu maganganu da Kwankwaso ya yi a kan Profesa Sani na cin mutunci da rashin girmamawa da rashin mutuntawa, inda shi ma Aminu J Town ya zo ya nashi sukuwan a kan Kwankwaso, wanda dai yanzu yake ta tsilla-tsilla a tsakanin jam'iyyu. Yau yana ADC, yau yana NADC, ya can yana NP, haka dai yake ta yawo, ya rasa zama guri ɗaya. Wanda da ake ganin wai kamar mai kishin talakawa ne shi ɗin, inda daga ƙarshe dai mutane sun fahimci shi ma mai kishin aljihun kansa ne kawai. Duk abin da ake ba don al'umma ake ba, kawai ina za su samu fitar kansu kawai shine magana. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kada a manta da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, a danna mana liking, mu je zuwa mu ji abin da yake faruwa. Mun gode.
Wato wani abun fa sai Najeriya. Wato shi fa yanzu a tsarin Najeriya ko kana kan mulki, kana kan mulki ma baka tsira ba. Idan ma ka yi ƙoƙari wai kana cikin jam'iyya ne, in dai aka ce tenure ku ta wuce, to kar ka yi tunanin cewa za ka tsallake. Wallahi wannan kaɗai ya isa shugabanninmu ko kuma in ce waɗanda suke kan iko yanzu su gane cewa fa shi tsarin Najeriya, duk yadda kake tunanin ka ci banza baka ci ba. Yau da EFCC sun biyo ta kan ministan wutan Najeriya. Gashi nan kuna kallon sa, wanda suka yi lokacin Buhari. An gama badakalar, an yi komai. Yanzu idan ka tsaya ka dubi iri-irin wa'annan duk wasu masu wanda suka riƙe madafan iko, wanda suka riƙe madafan iko a lokacin Buhari, gashi dai APC ce take mulki. Su ne suke mulkin fa, amma bin su ake ana kwamushe su. Kamar iri.
Su da iri irin su gwamnan Kaduna El-Rufai ɗin nan. To ka gani, amma ni da a ce ma wai canjin gwamnati aka yi, aka canja jam'iyya ne, wata jam'iyya ce ta ci, to za su ran za a kama su. To gashi jam'iyyar ta ce take kan mulki, amma saboda ba sa kan iko ba, sai an bi su an kama su. To haka duk wani ɗan jam'iyyar APC, ka dai tunanin cewa kai yanzu ka samu iko, za ka taka wanda kake so, kana ganin dama. In dai ka ci kai ko baka ci ba, in dai kana kai, wallahi sai an kama ka, ka daina ganin ka tsira. To kaga wannan ya zama abun ma ba amfani kenan. Baka mukamin da satar shi ma bai da amfani kenan. In dai har za a dinga wulakantar da kai, ana fitowa ana nuna duniya cewa ga satar da kai, har ana kai hotonka, wallahi bai da amfani. Amma ba kwa ganewa. Kullum kullum ga izina tana zuwa ba tare da ɗaukan wasu dogayen shekaru ba, 'yan shekaru kalilan, kullum izina tana zuwa muku, amma ba kwa ganewa. Idan kuna kan mulkin nan, gani kuke kawai ku kamar wasu alloli ne, kamar mu irin wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba, kamar irin wannan ku zo ku na farko yan uwanku ba su daɗi ba, talakawan da suke ƙarƙashin ku ba ku ji daɗi ba, ko ba ku tsinata wa area ku ko yankin ku komai ba, ko ba ku tsinata wa Najeriya komai ba. Ku gama satar kuma ku zo ku tafi a wulaƙance. Duk duniya ba wanda Allah ke nuna musu ishara nan take, dan lokaci zuwa lokaci, ba tare da an ɗauki tsawon lokaci ba, wallahi irin 'yan siyasa, amma ba sa ganewa. To Ubangiji Allah ya nuna mana sauran ma wanda suke badakala.
Wa tunda an ce an kamo wannan mutumin, kotu ta yanke mai shekara 75 a gidan yari, kuma an kamo sa a jihar Kaduna yau. So kai wannan da ka kamo shi, gashi ka rufe fuskar ka. Shawarin da zan baka shine kar ka wulaƙanta shi, kar ka masa wulakancin da cewa ai ka kamo shi ya tafi kenan. In dai a Najeriya ce, Maryam Sanda ma da ta yanka mijinta, duk duniya ta yadda kashe shi ta yi. Kwanan nan muka da an ce an yafe mata. Akwai su Joshua Dariye suna nan wanda suka ci kuɗin al'umma. Shugaban masu gaskiya na Afirka, Malam Muhammadu Buhari marigayi, Allah ya ji kanshi, da ya zo ce ya yafe musu. Wannan mutumin da kuɗaɗe a hannun shi, akwai biliyoyi. Maganar banza ce. Muna nan, ni na faɗa muku, Aminu Jetan, za ku ji an saki wannan mutumin. Kuna nan a Najeriya za ku ji an ce shugaban ƙasa ya yafe masa. Eh, ya yafe masa, sai dai in babu wayannan kuɗaɗen. In dai kuɗaɗen nan da ka ci suna nan, wallahi tallahi ku da kuka kama shi, kar ku wani zaki. Ƙarshe ya fito ya sa a ci ubanka. Rana kaza ka kama ni waje kaza, ka mun rashin kunya, tunanin ka ai na tafi kenan, to na dawo. To ku yi a hankali. In dai a Najeriya ce da ɗan kuɗaɗen shi, kuma yana da kariya saboda ya san manya manya sun san sa. Muna nan ni da ku za ku da an ce an yafe ma wannan mutumin. Babu wanda zai daure shekara 70 da a wani a wata ƙasar. Bari mai girma shugaban ƙasa ya zarce ku gani. Yanzu haka an yi listin wayanda za a yafe, wannan mutumin ma sai an saka shi a ciki. Za a ce ya wa ƙasa gudunmawa, ya ba ƙasa gudunmawa. Sai sa masu wani murnan wai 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 wai, duk da dai hukuncin da aka yi yayi saboda a tsorata wasu, mun ji daɗi. Eh, hukuncin yayi saboda a tsorata na baya, su ma su gane cewa zai iya hawa kansu. Amma inda matsalar take shine wannan mutumin za ku ji an yafe masa. Wayannan maganganun na Kwankwaso akwai kuskure a ciki, dole sai mun gaya masa, ko ba za ta yi wa mabiyan shi daɗi ba wallahi.
Suke yawo, muna ganin fuskokinsu, har da wani wanda suke ya sun yawon gantali a duniya, America, sun dawo suna zazzara ido, suna zancen banza. Yanzu haka ma Allah kaɗai san abin da mutum ya shawo ya shigo cikin gidan talabijin yana magana, wai yana magana Kwankwaso, suna maganar kaza. Ina gode wa matasa suka fata-fata da shi, sa shi a cikin abin nan. In ya sake yi ma ku fita, matasa na ba ku izini, da yan Kwankwasiya da yan obedience da yan OK kenan ko kai fata-fata da mutanen banza waɗanda ba su da hankali.
A shekarun baya akwai wasu abokanai na da suka yi ƙaurin suna wajen sukan Kwankwaso a siyasance. Wallahi ba a social media ba, na sha samun su face to face in dinga gaya musu rashin dacewan haka. Kwankwaso matsayin shi na uba, bai kamata ku ce kaza ba, ku ce kaza, ku ce kaza, domin taɓa darajarsa. Amma a wannan lokacin na tabbatar da cewa Kwankwaso ya cancanci su gaya masa fiye da wannan abin da suke gaya masa. Profesa ya kalubalance ka a siyasance. Kamata yayi da ka tashi mayar masa martani, ka mayar masa martani na ilimi, kuma ka ba wa kanka kariya akan abin da ya gaya maka. Kwatsam sai muka ga wasu bidiyon ka yana yawo na hira da aka yi da kai a gidan jarida. Kana cewa ai profesa dan shaye-shaye ne. Ina rantsuwa da Rabbul Ka'aba, profesa ko gora baya ci. Ka danganta shi da shaye-shaye. Na biyu, kana magana wai ya je yawon bariki a America. Duk wanda ya san profesa ya san profesa ya yi digiri a ABU Zaria. Sannan ya tafi ƙasar America ya je ya ƙara karatu kuma ya yi aiki a can. Bayan America ya je ƙasar Ingila ya ƙara karatu ne, sannan kuma ya yi aiki a can. Sannan dakta iya da certificate ɗin da duk duniya ta yarda cikakken likita ne. Kai kuma a ina ka samo sunan dakta?
Duk wanda ya san Kwankwaso ya san diploma kai. Bayan diploma ka je kai HND, sannan ka tafi ƙasar India, ka je ka samo dakta na cuwa-cuwa, wanda anan ka samu damar karɓo wannan jahulan da ƴan uwanka da masoyanka da mutanenka suka maida ta kaman ibada. Idan kana so ka ji zagin duniya, to ka taɓa jar hula. Za ka ji zagin da baka taɓa ji ba, za ka gane mutane ne masu daraja ba. Nan kwanan nan aka yi wani bidiyo, 'yan Kano suna kalubalantar ka, suna ɗaga ɗan kamfai. Muna ɗaya daga cikin wanda muka fito muka nuna rashin dacewa hakan. Sai yanzu na ƙara tabbatarwa ka cancanci a ɗaga abin da ya fi ɗan kamfai. Billahi lazi habbure ziya ka ya kamata a ɗaga a jihar Kano. Duk wanda ya san profesa ya san profesa ya fi ka ƙaunar arewa. Duk wanda ya san profesa ya san profesa ya fi ka kishin arewa. Duk wanda ya san profesa ya san profesa ya fi ka amana, ya fi ka gaskiya. Yau saboda biyan buƙatar kanka, yau wai ɗan Biyafara duk duniya ta yarda ɗan ta'adda ne Peter Obi, wai shi kake ba wa kariya a siyasance. Haka hau mun bari kana ba wa Peter Obi kariya, wanda duk wanda ya san ɗan Biyafara ya san ɗan Biyafara bai yadda Najeriya guda ɗaya ba ce, amma shi kake ba kariya. Dalilin da yasa muke da tabbacin cewa Peter Obi ɗan Biyafara ne shine bai taɓa fitowa ya barranta kanshi da 'yan Biyafara ba. Ko wannan kadiyar ta taso na Nnamdi Kanu, har yau Peter Obi bai taɓa fitowa ya yi wani magana akai ba, wanda mun sani yau Peter Obi na samun dama, billahi lazi Nnamdi Kanu zai fara saka, kuma abin da suke buƙata na araba Najeriya sai Peter Obi ya cika musu wannan kudirin nasu. Amma Peter Obi kake ba wa kariya domin biyan buƙatar kanka, a haka kake nuna wa mutane wai kai ka fi son arewa, ka fi su ƙauna arewa. Me yasa ba za ka zo ka haɗa kai da 'yan arewan domin ku toto arewa da halin da take ciki ba? Saboda biyan buƙatar ka ka bi wani ɗan kudu. To ba za mu yi ka ba, kuma ba za mu yi wanda kake so ba. Sannan na rantse da Allah, ni ne sarkin yaƙi, ko kuma in ce sarkin bawa profesa kariya. Duk uban da za ku turo, ku turo. Ba na ji kana magana cewa ka ce yara su yi fata-fata da shi ba, to mu ma ka shirya karɓar namu sakonnin, don sai mun yi fata-fata da kai, sai mun tabbatar wa duniya cewa biyan buƙatar ka ne a gaban ka ba arewa ba. Ƙarya kake, kai ba masoyin arewa ba ne. Duk wanda ta mai zafi kai.
A to masha Allah, da fatan kun ji yadda Aminu J Town ya tsage baki ya ta surutai kala-kala, inda shi ne muka samu ku da ƙarshe. Kuma abin da Aminu J Town ya faɗa musamman kan Kwankwaso, kowa riga ya fahimci cewa gaskiya abin da Aminu J Town ya faɗan nan fa yana kan hanya. Yawwa, duk da Kwankwason ya fito ya yi kalamai masu kaushi shi ma ga wanda suka fi shi kuma ba sa'o'in shi ba. So su ma su Aminu J Town masu mai da martani sun mai da martani daidai da irin shi ma yadda ya zo ya nuna wato ga wanda suka fi shi, kuma ya ba da goyon baya, ya zama da izininsa da sa hannunsa za a yi musu rashin mutunci da kuma rashin kunya. Kuma abin ban haushin ma babba shine wato shi wannan Peter Obi, idan ba ku san wane ne shi ba, ɗaya ne wanda yake yankin wato mutanen da suke kirari a nan Najeriya a raba wato ƙasa Najeriya, kuma ɗaya ne daga cikin mutanen kudu ba 'yan arewa ba. A halin da ake ciki fa, su da su Kwankwaso ɗin sun yi ƙoƙarin haɗa kansu ne, wato wata jam'iyya suka fitar a nan arewa domin su ga sun tunkari wannan gwamnati a matsayinsu na jam'iyyar adawa. Duk wasu jigajigai wanda suke 'yan jam'iyyu daban-daban da sun haɗa kai ne akan su ga sun kawo ƙarshen ita wannan jam'iyya ta zalunci ta Tinubu wanda ake kai a halin yanzu, inda da ƙarshe kuma wai sai gashi Kwankwason ya je ya ware kansa da shi wannan Peter Obin, sun ware kansu, wanda shi Peter Obi nan ɗan kudu ne, kowa riga sani, kuma yana ɓangaren masu ƙirarin a raba ƙasa Najeriya. To sai gashi wai sun haɗa kai, wai kuma a hakan yana ƙirarin cewa yana son Najeriya da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa. To wai kuma sun ware kai, shi yanzu Peter Obi shi ne zai fito a matsayin shugaban ƙasa, shi kuma Kwankwaso zai tsaya a matsayin mataimakinsa, kuma wai suna nufin mu 'yan arewa mu zo mu zaɓe shi. To uban kuturu ma ya kaɗan. To wannan shine abin da yake ƙoƙarin ya faru, wanda ko a wancan siyasan da ta gabata mun ga abin da ya faru. Dukkanin waɗannan arnan gabaki ɗayansu sun ƙi zaɓen ko musulmi ko guda ɗaya. Shi Peter Obin da ya fito a lokacin shi suka zaɓa, kuma suka nuna ba sa tare da musulmai kwata-kwata. Kuma musulman nan da sun san yankin arewa nan ne yankin musulmai, inda al'adunsu da ɗabi'unsu da komai dama musulmai ne. In ka ga wanda ba musulmi ba arewa, galibi zuwa yayi. Amma yanki ne na musulmai, kuma yanki ne da al'ada da komai ake yin shi irin na musulunci. To amma yau ga shi wai Kwankwaso, shi da ake ganin kamar yana kishin arewa, ya je ya haɗe da ɗan kudu wanda ba sa ƙaunar musulmai, ba sa ƙaunar musulunci, wai kuma yana nufin wai mu musulmai 'yan arewa mu zo mu zaɓe su. To uban kuturu ma ya yi kaɗan. Yawwa. Sannan idan muka dawo ɓangaren arewa ɗin wanda muke da su, akwai irin su Atiku Abubakar da ire-iren suna nan, wanda a yanzu halin da ake ciki shi Atiku Abubakar shi ne dama wanda ake sa ran zai zama ta ɓangaren mu arewan zai fito a matsayin takarar shugaban ƙasa Sai kuma a samu mataimakinsa shi ma wanda zai fito su tafi tare. To abun baƙin ciki a nan shine inda a ce Kwankwaso ɗin da Peter Obi ɗin da shi Atiku ɗin da sauran jigajigan wannan jam'iyya da suka buɗe a kwanakin baya mai suna ADC sun mai da hankali sun tsaya guri ɗaya. To da ana tunanin za su iya kayar da ita wannan gwamnati mai ci, gwamnatin Tinubu, gwamnatin zalunci. To amma yanzu wannan abun da su Kwankwaso suka yi na ware kansu, Kwankwaso ya ware kanshi da shi da Peter Obi, su ma su Atiku sun ware kansu. To hakan ya sa mutane suna ganin wannan abun ma kamar kwangila ne suka karɓo, ƙoƙari suke su ƙara ƙarfafa ita wato gwamnatin Tinubu kawai. Saboda in dai ba haɗa kansu suka yi ba, to zai yi wuya su iya kayar da gwamnatin Tinubu. Dalilin da ya sa kuma muka ce haka shine, shi Tinubu yanzu hikiman da ya yi, duk wasu gwamnonin arewacin Najeriya da kudancin ma duk ya yi ƙoƙari duk wasu gwamnoni masu muƙami a hannunsa yanzu duk sun koma jam'iyyarsa. To jam'iyya mai mulki akwai kuɗi a hannunsu na farko, sannan akwai iko a hannunsu, abu na biyu kenan. To duk wani abu da za su yi na murɗa-murɗa da wato kunge-kunge, duk abin da suke ganin za su iya domin su samu nasara. To yadda ko za a yi a iya kawar da su fa, to dole sai an samu haɗin kai, an samu matafiya guda ɗaya, sannan an jajirce an tsaya da gaske tsayin daka, to wannan ne fa zai iya sa kai lagonsu. To amma abin da su Kwankwason nan suka zo suka yi gaba ɗaya sun tsora, wato sun lalata totally duk wata hanya da ya kamata a ce an bi wajen samun cikakken ƙarfi wanda za a iya tunkara su a rusar da su. Kuma kowa ga irin barazanar da Arewa take ciki na kashe-kashen rai, asaran dukiyoyi, barazanan yunwa, tashin hankali daban-daban. Ga sa idon waƴannan tsinannun Turawan a kanmu. Kowane abu kaɗan sai su ce Arewa. Saboda iskanci da makirci, kowa riga ya sani cewa yadda wannan matsiyacin shugaban ƙasan wato na Amerika yake cewa wai a arewacin Najeriya wai ana kashe Kiristoci. Ka ji tsinanne, kullum ana cikin kashe al'umman musulmai, amma ya zo yana maganar cewa wai a arewacin Najeriya wai Kiristoci ake kashewa.